Ni mazaunin ƙaramar hukumar Bagwai ne, amma ina ƙauyen Bagwai. Gaskiyar lamari, tsakani da Allah, a wannan yanki namu na Rimin Dako muna da matsala. Babban matsalar tafi damun mu ita ce akan hanyar mu tsakaninmu da ƙaramar hukumar Tofa. Sakamakon muna da wani rafi da yake a tsakaninmu. Kuma wannan rafi, gaskiyar lamari, shine cikas mu a yanzu, shi ya fi damun mu shekara da shekaru. Ba dan komai ba, yawanci muna da 'yan kasuwa. Muna da 'yan kasuwa wanda suke haurawa ta wannan rafi suna shiga cikin gari, wasu guraruwa haka, har jihohin gefe-gefe ma suna yin harkar kasuwanci. Sakamakon wannan matsalar rafi da muke fuskanta, yawanci muna samun tasgaro wajen shigo da kaya da wajen fita da shi. Kuma bayan nan, yawanci muna noma da damina da rani. Muna fitar da tumatiri, tattasai, attaruhu da duk irin waɗannan abubuwan da suke na noman gonaki haka na gargajiya. To a wannan matsaloli da muke samu, idan lokaci ya yi lokacin da za mu fitar da kaya aka samu saɓani, aka yi ruwan sama, wannan rafi namu idan ya kawo ya ambaliya, muna ji muna gani muna asara kayayyakinmu, saboda ba mu da hanyar da za mu fitar da wannan kaya. Ƙarshe sai dai wani ma mai asararsa. Ƙarshe kuma ta dalilin wannan mukan tsinci kanmu a wani mawuyacin hali, saboda ba mu da inda za mu higar da wannan kaya. Sannan sai ɓangaren asibiti. Akwai asibiti wanda yake a ƙaramar hukumar Tofa, tunda ta fi kusanci da mu, dina duk yankin ne. Sakamakon wannan asibiti, tunda shine babba a wannan ƙauye namu, ba mu da inda muke kai marasa lafiya wanda suke kusa da mu kamar wannan ƙaramar hukuma ta Tofa. To wannan rafi yana ba mu matsaloli, sakamakon marasa lafiyar mu in an ebe su za a hura da su, idan rafin nan ya kawo, to fa akan samu asarar rayuka.